أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Lambu Malabu da ke Ciroma Road a nan cikin garin Yola Town, domin ci gaba da tafsiri wanda muka saba yi a kowace shekara a daidai wannan lokaci. Kuma bana ma Allah ya kaddara mun sake zagayowa a cikin koshin lafiya. Muna fatan Ubangiji Ta'ala kamar da ya nuna mana farkon wannan tafsirin ya nuna mana ƙarshensa. Bara mu shiga tafsirin kai tsaye ba saboda wani uzuri, amma insha Allah gobe za mu fara daga inda muka tsaya a wata shekara. Muna ji za mu tashi ne a ayoyin da Allah ya karantar da mu ko ya karanta mana, wato farkon suratul Ahqaf, wanda sura tana karantar da tauhidi, wato abin da ya shafi aqida, tabbatar da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a farkon suran ya kafa dalili da tauhidul rububiyya wanda yake tabbatar da tauhidul uluhiyya. Wato tauhidul rububiyya shine kaɗaita Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukansa, wanda hakan ɗin zai jawo ka kaɗaita Allah ta'ala a cikin ayyukanka kai, wato wajen bautar da kake masa. Idan an bibiyi Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a gane cewa ma'anan tauhidi shine kaɗaita Ubangiji subhanahu wataala a cikin abubuwa guda uku. Kaɗaita shi a wajen ibada, da kaɗaita shi a wajen halittarsa, cewa shi kaɗai ne mai halitta, da kuma kaɗaita shi a cikin sunayensa da siffofinsa. Wanda wannan shine wasu malamai suke cewa tauhidi ya kasu kashi, tauhidi ya kasu kashi uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wato kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a ayyukan bayi, a ayyukansa shi, da kuma kaɗaita shi a ayyukan bayinsa, da kuma kaɗaita shi a siffofinsa. Wanda wasu malamai ba su gane ba har suke inkarin kasa tauhidi kashi uku, har wasu suka ce bid'a ne. Ba ana nufin tauhidi ya kasu kashi uku ba ne, ana nufin ɓangarorin da ake kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala guda uku ne.
Da za ka kaɗaita shi ta wani ɓangare ba ka kaɗaita shi ta wani ɓangare ba, tauhidin ka bai cika ba. Domin ma'anan kalmar tauhidi shine kaɗaitawa. Daga wahada yuwahhidu ne tauhidan. Ya kaɗaita, yana kaɗaitawa kaɗaitawa. To da aka ce kaɗaita Allah ta'ala wajibi ne, to a menene zan kaɗaita Allah ta'ala? Ka kaɗaita shi wajen halittansa, cewa shi kaɗai ne halitta, ba wanda ya taimake shi. Babu wani wanda ya sa masa hannu kafin ya halicci sammai da ƙasai. Ba wanda ya taimake shi kafin ya halicci mutane da aljani da bishiyoyi da ruwa da dabbobi. A'a, shi kaɗai ne, babu wani mahalicci sai shi. To wannan shi ake cewa tauhidin rububiyya. Wato Allah ta'ala shine ar-rabbu, al-khaliqu, ar-raziqu, al-maliku, al-mudabbiru, al-mutasarrif. Wato Allah ta'ala shine mahalicci wanda ya ƙagi halitta. Shine wanda ya mallaki komai da komai. Shine mai azirtawa. Shine mai shirya al'amura. Shi yake sarrafa komai da ka gani a duniyar nan, Allah ne yake sarrafa shi. Shi kaɗai ne kuma yake yin wannan. Ya ga dama ya yi ruwan sama yau, ya ga dama kuma ba za a yi ruwa ba. Ya ga dama wani ya mutu yau, ya ga dama a haifi wani yau. Wani ya yi lafiya, wani kuma ya kamu da rashin lafiya. Wani ya talauce a yau ɗin nan, wani kuma ya yi arziki a yau. Saboda haka ya ɗaukaka wani, wani kuma ya ƙasƙantar da shi, shi kaɗai ne mai yin wannan. To imani da wannan shine ake nufi da imani da rububiyyar Ubangiji subhanahu wataala, ko tauhidin rububiyya. Wanda Ubangiji ta'ala yana faɗa cikin suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Wato Allah ta'ala godiya ta tabbata a gare shi, ko dukkan yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala rabbil alamin, mahaliccin talikai. Abin da ake cewa al'alam shine kullu ma siwa Allah azza wa jalla. Duk abin da ba Allah ba subhanahu wataala ana ce masa alam, wato makaɗaici. Saboda haka abin da ana ce masa abin nan halitta. Kenan duk abin da ba Allah ba, Allah ne ya halicce shi. Shine faɗin Allah ta'ala, ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah shi yake da halitta, duka al'amura a gare shi yake. Albarkatun Allah sun yawaita, ubangijin talikai. Ubangijin talikai. Allah ta'ala shine mahaliccin talikai. Shi kaɗai ne kuma ya ƙagi halittar talikan ba tare da wani ya yi samfur ya gani ba. Shine badi'us samawati wal ard, wanda ya ƙirƙiri halittar sammai kuma ya ƙirƙiri halittar wato ainihin ƙasai. Idan wani ya wani abu sai ka kwaikwaya kai, to wancan wanda ya ƙirƙiri abun yana gaba da kai. Domin ka ga yayi ne sai ka ɗauki samfur, kamar kamfani na motoci. Wani ne ya fara ƙera motar sai wasu suka ga yadda suke yi, to na farkon shine mai gwaninta. Shi yake da falalan ya ƙirƙiri mota. To Allah ta'ala ba wanda ya halicci sammai ko ƙasai ya gani kafin ya halicce su, shi ya ƙirƙiri halittar, shi ya ƙirƙiri halittar ɗan adam. Saboda haka shi kaɗai ne yake da halitta. Idan ka yarda akwai wani mai yi ba Allah ba, to ka yi wa Allah ta'ala shirka a cikin rububiyarsa. In ka yarda wani zai baka lafiya ba Allah ba, ka yi shirka. In ka yarda wani zai azurta ka ba Allah ba, ka yi shirka. Ko wani zai baka ɗa ba Allah subhanahu wataala ba, wannan shirka ne a rububiyya, a halittar Ubangiji ta'ala, don shi kaɗai ne yake yin wannan. Babu mai yi sai shi. Wajibi ne ka kaɗaita Allah akan wannan. Ka duba girmansa, ka duba girman halittar sammai da ƙasai, a ce Allah ta'ala shi kaɗai ya yi. Baka san iyakan sama ba, ko jirgin sama ka baka isa ka ƙure faɗin sama ba, sai dai ka je ka halaka a wani wuri, man ka ya ƙare ko makamancin. Ka duba sammai ɗin guda bakwai ne, tsakanin sama da ƙasa sarari ne tafiyar shekara 500, kaurin sama ta ɗaya tafiyar shekara 500, tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu tafiyar shekara 500. Haka haka tafi har sama ta bakwai. Duk halitta ne na Ubangiji ta'ala. Kuma ga mala'iku suna maƙare a sama, kuma Allah ne ya halicce su.
Manzala sama ce aqati sama'u fa huqqa laha an taqutta ma fiha mawdi'u arba'i asabin illa wa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara kuma ya kamata ta yi ƙara. Don ba inda za ka sa yatsunka guda huɗu face akwai mala'ika yana sujada a wurin. Wato mala'iku sun cika sammai har ƙara sama take. Duk halittu ne na Ubangiji ta'ala. Akwai Baitul Ma'mur a sama wanda mala'iku 70,000 suke shigansa kullum, wasu kuma gobe kuma wasu sababbi ne za su shiga har duniya ta tashi. To don kauce sammai guda bakwai kuma akwai kursiyin Allah, wanda Allah ta'ala ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ya bace as-samawati wal ard, wato sammai da ƙasa ya fi su girma. Da za ka ɗauki sammai da ƙasai ka jefa akan kursi sai zama kamar ka jefa zobbe ne a jeji. Kamar za ka kwatanta girman zobbe da girman jeji, ka jefa zobbe a jeji, kaga ba abin da ma bara ma ka kwatanta ba. To haka inda za a jefa sammai da ƙasai a cikin kursiyin Allah. Kaga kursi ya fi sama da ƙasa girma, ya ninninka ba za a kwatanta ba, amma Allah ne ya halicce shi. Da za a ɗauki shi kursiyin a je a jefa shi a cikin al'arshi kuma na Ubangiji ta'ala, don samansa akwai al'arshi. To da zai zama kaman ka jefa zobe ne a daji. Yadda kuma al'arshin Allah ya fi kursi girma, kamar yadda jeji ya fi, wato kamar yadda ainihin kursi ya fi samai da ƙasai girma. Kursi kujera ne na mulki na Ubangiji ta'ala, al'arshi gadon mulki na Allah subhanahu. Allah ne ya halicci al'arshin. Babu halittar da ta kai al'arshin Allah girma. Shi yasa Abdullahi bin Abba ya ce al'arshu la ya'rifu qadrahu illa Allah. Al'arshi ba wanda ya san girman sa sai Allah. Ba ka iya kwatanta shi ba. Kaga wannan halittun Allah ne. Shi kuma Allah ya fi al'arshin girma. Allah ba halitta ba ne. Wannan zai nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa idan baka yi imani da Allah ba, sai a ce to baka san darajar Allah ba, baka san girman sa ba. Amma da zaka duba halittunsa kawai, wannan banda sammai, ka duba ƙasai ɗin su ma guda bakwai ne, ka duba koguna, ka duba teku, ba wanda ya san iyakacinsa sai Allah. Da dabbobi na ruwa da na jeji da bishiyoyi da garuruwa, duk halittan Allah ne. To in ka duba wannan sai nuna maka girman Ubangiji ta'ala, sai ya sa ka yi imani. Yasa kafirai da ba su yi imani da Allah ba, ba su yadda da tauhidi uluhiyya ba, ba su yadda Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta ba. Ubangiji ta'ala sai ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ubangiji ta'ala ya ce kafirai wa ma qadarullah haqqa qadri, ba su daraja Allah yanda ya cancanta su daraja Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
والأرض جميعا قبضته.
ƙasa gaba ɗayanta Allah ta'ala yana damƙe ta. Ƙasai guda bakwai gaba ɗaya ya damƙe su da hannunsa bai ji komai ba. Sammai gaba ɗayansu Allah yana naɗe su da hannun damansa ba tare da ya ji wani abu ba. Allah ta'ala ya ce tsarki ya tabbatar masa daga abun da suke siffanta shi da shi cewa yana da abokin tarayya ba shi kaɗai ba. Allah ta'ala kamar yadda ya zo a hadisi, idan duniyar nan ta tashi, ko ta zo tashi, zai naɗe sammai guda bakwai ɗin dukansu, sai ya riƙe su da hannunsa na dama. Ya nannaɗe ƙasai guda bakwai ya riƙe su da hannunsa ɗaya. Sai ya ce anal maliku aina mulukul ardi. Ni ne shugaba, ina shugabannin duniya. Ni ne sarki, ina sarakunan duniya. Ba mai iya yin magana. Ya ce aina jabbarun wa aina mutakabbirun. Ina masu girman kai, masu nuna isa a duniya su wani abu ne, ina suke? Ba wanda zai magana. Liman mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Da haka Allah shi kaɗai ne mai mulki. To da Kafurai sun san darajar Allah da za su yi imani da shi. To imanin ka cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne yake da halitta, shi ya halitta shi kaɗai, shi ne zai sa ka yi imani cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta, ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Saboda da tauhidul uluhiyya rububiyya dalili ne na tauhidul uluhiyya. Kuma kafirai sun yadda Allah shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi su. Kamar yadda Ubangiji ta ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Da zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, kafirai za su ce maka Allah ne. To tunda Allah ne su yi imani mana, sai su yi imani. Saboda haka tunda Allah ta'ala shi ya halicci sammai da ƙasai, to kenan shi ya cancanta a bauta masa. Kuma ba ma sammai da ƙasai kawai ba, shi ya halicce ka. Ka yadda shi ya halicce ka, wala in sa'altahum man khalaqahum da yaquluna Allah. In an tambaye su wa halicce ku, za su ce Allah ne. So da haka tunda Allah ta'ala ne ya halicce ka, ya halicci sammai da ƙasai, a sai wajibi ne ka yi imani da Allah. Dole ka yi imani da Allah. Kuma Allah ta'ala shi yake azurta ka, ka yadda da wannan, shi yake kawo arziki, shi yake shirya maka al'amuranka, shi yake komai da komai naka. To ya kamata ka gane shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Saboda haka wannan shi ake cewa tauhidul uluhiyya. Abin nan ka yadda Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. Tauhidul rububiyya kafirai ma sun yadda da shi, cewa Allah shine mahalicci. Amma daga cikin musulmi akwai waɗanda suke wa Allah shirka a tauhidul rububiyya. Suna ganin wani zai iya baka ɗa, ko zai iya azurta ka, ko zai baka lafiya. To Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta, shine ma'anar la ilaha illallah. Wannan shi bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba. Kamar da Ubangiji ta'ala ce wa ilahukum ilahun wahid.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ubangiji ta'ala ce wa ilahukum, abun bautanku, ilahun wahid, abun bauta ne guda ɗaya, ba guda biyu ba ne, ba guda uku ba ne, shi kaɗai. Kuma Allah ta'ala shine huwar rahmanur rahim. La ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Ba bauta da gaskiya sai Allah mai rahama mai jin ƙai. Shi kaɗai ne abun bauta da gaskiya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda shi kaɗai yayi halitta, to shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Ma'anar la ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illa Allah. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Duk abin da ake bauta ba Allah ba, barna ne, ƙarya ce kawai. Allah ta'ala shine kawai ya cancanta a bauta masa. Yasa ko kafirai da suke wa Allah shirka suke bautan gumaka, amma idan sun shiga masifa suna komawa zuwa ga Allah ne subhanahu wataala. Idan suka hau jirgin ruwa ya kama tangaɗi tangal tangal, a lokacin da'awa Allah mukhlisina lahu, sai su roƙi Allah ta'ala su tsarkake addini. Balla man tad'una illa iyyah. Duk wani wanda suke bautawa zai ɓace musu sai Ubangiji ta'ala. A sai sun san shi kaɗai ne cancanta a bauta masa. In sun shiga masifa Allah ta'ala suke komawa. In suna cikin ni'ima to kuma akwai wasu gumaka da ake bautawa ba Allah. To mai hankali shine wanda zai gane cewa mahalicci shi ya cancanta a bauta masa. Shi yasa ne da ya zo ya samu wato dila sun yi wa gumakansa fitsari. Abin da yake bautawa ɗin gunkinsa, dila ya masa fitsari daga sama haka. To sai ya lura ya tunani sai gane cewa dilan nan ba Allah ba ne. Abin nan kai gunkin nan ba Allah ba ne. Don inda Allah ne ba zai bari dila ya walakanta shi zai masa fitsari ba. Bai iya korar dilan nan ba, bai iya kashe dilan nan ba, bai iya hana shi masa fitsari ba. Kuma shine kai ne zaka zo kana bauta masa kana neman ya cece ka.
Ya yi maka rahama, bai yi wa kansa ba, bai kare kansa daga azaba ba, daga walakanci ba, zai kare ka daga azaba? Sai ya ce to wannan bai cancanci a bauta masa ba. Sai kalle shi ya ce a rabbun yabulu sa'alabanu bi ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi sa'alib walau kana rabban kana yamna'u nafsahu wala khayra fi rabbin na'akul matalib bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa ghalib. Yace abun nan abun bautan dila suna fitsari a kansa. Yace a duk wanda dila yawa fitsari ya kaskanta, ba maɗaukaki ba ne. Yace da ya cancanci a bauta masa da ya hana dila su masa fitsari. Yace to fa babu alkhairi ga abun bautan da ba zai iya kare kansa daga cuta ba ko cutarwa ba. Sai ya ce to na yi wa dukkan gumaka tawaye gaba ɗaya na duniya, na yi imani da Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. Saboda haka sai imani da Allah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine kaɗai abun bauta. Masu bautan gumaka su je su sassaƙe abu, ka zo ka tsora, ka zo ka rataye shi kana bauta, ko ka je ka nemi wani dutse ka zo ka ajiye shi kana girmama shi, wannan duk rashin hankali ne. Shi yasa Allah ta'ala ce ulaika kal an'ami bal hum adall, kamar dabbobi suke, sun fi dabbobi bata, kafirai masu bauta wa gunki. Abdullahi bin Abbas ya ce dabba ta fi mai gidanta. Yanzu in ka kiwata kare, in ka ce yayi zai yi, ya bari zai bari. To amma ga Allah da ya halicce ka ya ce kai, ka ce ba za ka yi ba, ka bari ba za ka bari. Ina hankali a nan? Dabba ta fi ka hankali. Yace mutum ne zai riƙe dutse yana bautansa, yana girmama shi, yana bauta masa, shine Allahnsa. Idan yana tafiya ya samu wani dutsen da ya fi wannan kyau, sai yadda wannan dutsen ya ce ya fasa ya zama Allahnsa, yanzu wannan mai kyau shine Allahnsa, sai dawo yana bauta masa kuma. Ina hankali a nan? Kaga wannan sun fi dabbobi bata. To kai da Allah ta'ala ya yi ka musulmi, ka gane cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci a bautawa, to kai ne Allah ya yi wa hankali ya maka gata. Ka bauta Allah ta'ala shi kaɗai, ka riƙe tauhidi, ka ji tsoron Allah. In ko ka bi kai sakaci da imaninka, to ka zama mara hankali, baka da bambanci da sauran dabbobi. So da abin da ake cewa hankali shine fahimta. Hankali shine fahimta. In baka fahimta al'amura, to baka da hankali kenan. Ba a cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi ya neme shi, ya san sharri ya nisance shi. Sai ake cewa mai hankali. To kafirai ba su da hankali, Allah ya ce musu dabbobi ne su. To me abin sha'awa a wurin su da zaka kwaikwaye su a addinin su? Kai da Allah ya ka mai hankali sai ka riƙe addinin. So da haka addinin musulunci ka gane ba a da gaskiya sai Allah, babbar ni'ima ce. Allah ya ambace shi da ni'ima. Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imata, haka Allah ya ce, na yarda muku da musulunci shine addini. Da musulunci shine ni'ima kenan, ba ni'iman da tafi wannan. Me ya kamata shine ka gode wa Allah ta'ala kan ni'iman da ya maka ta addini. Ka gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala a bisa ni'iman da ya maka kasancewanka musulmi. Sai ka tsaya ka gyara tauhidinka, ka gyara aqidanka, ka bauta Allah ta'ala shi kadai. Kar ka zama kamar dabba, kar ka yadda da shirka. Duk mutumin da yake bautan wani abu ba Allah ba, to ya warware tauhidinsa. Mutum da yake bautan kabari, ko da wanda yake cikin kabarin ya fi kowa walittaka, to ka yi wa Allah ta'ala shirka. Don Allah ba a haɗa shi da wani. Wahdahu ne la sharika lahu, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Ba a haɗa bautansa da mutum komai matsayinsa ko ni halitta, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal wala waliyyun min al-awliya. Ko mala'ika Jibril ka bautawa Allah a wuta zai saka a wuta ne. Ko manzala sa sama ka bautawa Allah zai saka a wuta. Balle tana wani mutum daban. Wa'annan manzannin Allah suna nuna maka hanyar Allah ne, suna nuna maka yadda ake bautan Allah. Shi yasa wani da ya zo yake cewa manzo sama masha Allah wa shita, ya ce in Allah ya ga dama ka ga dama, ya ce a'a, kul ma sha Allah wa da aj'altani lillahi niddan, kul ma sha Allah wa. Zaka mai da ni kishiyan Allah, zaka hada ni da Allah, ka daidaita ni da Allah, ka ce in Allah ya ga dama shi kadai. Kaga shine tauhidi.
Wata mata tana waƙa ta ce annabi da ya san abu da zai faru gobe, ta ce a'a, ki tsaya a nan. Ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba mai sanin gobe sai Allah. Wa ma tadri nafsun ma za ta ksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. To in ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, to shine kayi wa Allah shirka kenan. To daga nan kuma ka warware tauhidul uluhiyya, kada ta Allah subhanahu wataala wajen ibada, to kuma ba za ka shiga aljanna ba, saboda innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Don da yawa Allah shirka, Allah ya haramta masa aljanna, wuta zai tafi kawai, ba shi ba shiga aljanna. Manzo sun ce la yadkhulul jannata illa nafsun muslimatun, ba mai shiga aljanna sai rai musulmi. To kaga in ba musulmi ba, dole ba musulmi ba wuta zai tafi, ya warware tauhidin. To kar ka yadda da shirka, wani abu da zai taba maka tauhidinka. Sheikhul Islam Ibn Qayyim yana cewa ash-shirku fahdharhu fa shirkun zahirun zal qismu laysa biqabilil ghufran wa yattikhadhu nidd lirrahmani ayyan kana min hajarin aw al-insani yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu ka mahabbati ad-dayyan. Shirka ka kiyaye shi, kai kafa kafa da shi. Babban shirka na zahiri Allah baya gafarta shi. Yace shine ka riƙi wani abu ka daidaita shi da Allah, ka kira abun ka roƙe shi yadda ake roƙon Allah subhanahu wataala, ko ka ji tsoron sa yadda ake jin tsoron Allah, ko ka yi tamanin rahama a wajensa ba wurin Allah ba, ko ka so shi yadda ake son Allah, duk ka riƙe shi abun bauta. Ubangiji subhanahu wataala ba zai gafarta maka ba in kai haka. Ka warware tauhidul uluhiyya, shine kaɗai ta Allah ta'ala a wajen bauta. Ka warware qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kaɗai ne, shine abun nufi da buƙata, bai haife shi, bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma babu wani abu irinsa. Sai sa ake cewa suran suratul ikhlas, suran tauhidi kenan. Kar ka kamanta Allah da abun halitta. Wannan kuwa shine zai kai mu tauhidi na uku, shine tauhidul asma'i was sifat. Allah shi kaɗai ne a sifofinsa, ba a siffanta shi da siffofin halitta. Qul huwallahu ahad, Allah shi kaɗai ne fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Shi kaɗai ne a halittansa, a wajen bauta shi kaɗai ake bautawa, sunayensa da sifofinsa shi kaɗai, shine Ar-Rahmanur Rahim. Kuma shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi kaɗai muke bauta, shi kaɗai muke neman taimakon. Shine mai rahama mai jin. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana suna kyawa, ku roƙe shi da sunaye. Wa lahu al-mathalul a'la, yana da siffa madaukakiya. To zaka ba a siffanta shi da siffofi na tawaya. Allah ba gurgu ba ne, Allah ba makaho ba ne, ba daidai ba ne, ba jahili ba ne, ba ajizi ba ne. Allah mai ilimi ne, mai ji ne, mai gani ne. Ubangiji subhanahu wataala mai iko ne akan komai, mai haƙuri ne, mai kyauta ne, masani ne, duk wani siffa na yabo. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu irin sa, Allah shine mai ji, shine mai gani. So da haka Allah ta'ala yake banta da siffofinsa shi kadai. Ko da an ce kai kana ji, me kake ji? Kana jin abin da yake kusa da kai, ko in an maka waya. Amma ga ji abin da ake a Makka yanzu, bare a Amerika ko a ƙasashen da suka fi nisa. Amma Allah ta'ala sama da ƙasa ba abin da yake buya masa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Duk abin da ake yana ji. Yasma'u dabiban namlati fil lailati zalma'i ala sakrati malsa. Yana jin yadda tururuwa take tafiya, motsin tafiyan tururuwa yana ji a cikin dare mai duhu a dutse, a fan dutse, dutse mai santsi. Yana ji. Yana ganin abin da ba za ka gani ba, ba ka gani abin da ke cikin bangon nan, Allah ta'ala yana gani. Abin da ke ƙarƙashin ƙasa Allah yana gani. Abin da ke cikin ƙarƙashin kogi. Kai abu a jikinka ma, cikin cikinka ma yanzu ba ka ganin sa, Allah yana gani, ba abin da ke buya masa. Ya man yara maddal ba'udi janahahu Fi zulmati al-layli al-bahim al-alyali wa yara manata uruqiha fi lahmiha wal mukha fi tilka al-idam an-nuhali. Ina ganin sauro, ina ganin yadda sauro yake motsa fuffukensa, ina ganin ƙashin sauro, ina ganin ɓargon da yake cikin ƙashin sauro. Kai kuma sauron ma baka sai ka ji kukansa, ɗan ƙaramin ƙananan sauro. Eh, za ga fuffuken sauro, za ga ƙashin sauro bare ɓargonsa. Allah ta'ala shine mai ganin wannan kuma a cikin duhun dare, dare mai duhu ƙiri, baƙi ƙirin. To kaga shi kaɗai ne a siffofinsa. Sannan zai yiwu kai ka siffantu da wata siffa ta zama kamala a gare ka, amma Allah ta'ala kuma tawaya ne, to ba siffantuwa da wannan. Yanzu kai kana da ɗa, wannan abun a yi ba a maka ne. Kana da baba, ka yi sa'a. To Allah ta'ala in ka ce yana da baba, ka zage shi ne. Yawa, shi bai da uba, ba buƙatan uba, samin ne haka tuntunin Allah yana nan. Sannan Allah bai da ɗa, me zai da ɗa? Kai kana buƙatar ɗa don ya taimake ka. To Allah bai haifa ba, shine ma'anar lam yalid wa lam yulad wa laysa bi mauludin wa laysa bi walidin wa laysa lahu shibhun ta'ala al-mumaddah. Allah ba abun haihuwa ba ne, ba haife shi ba, bai haifa ba, bai da makamancin sa, wala yakul lahu kufuwan ahad, ba wani abu irin Allah jalla jalaluhu. Allah ya ɗaukaka abun yabo. To amma kai aka ce kana da mata, ai an daraja ka. Allah ta'ala bai da mata. Anna yakunu lahu wala wa lam takul lahu sahib. Bai da mata, ai mata buƙata ne, buƙata ne. Allah ba bukatan komai wurin kowa. Saboda haka shi Allah ta'ala kamili ne mai cikakken kamala. To ka kaɗaita Allah a siffofinsa irin wannan, jalla jalaluhu. Allahu akbaru min kulli shay. Allah shi ne mafi girma daga kowane abu. Shi fi komi ɗaukaka, al-aliyul a'la, maɗaukaki ne wanda ya fi kowa ɗaukaka. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyul kabir. Allah shine gaskiya, abun bauta da gaskiya. Da wanda ake bauta ba Allah ba ƙarya ne, barna ne. Ubangiji subhanahu wataala shine maɗaukaki mai girma. Dukkan imani da wannan kasa a zuciya. Gane girman Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar maka da tauhidi, da tauhidi. Idan mutum yana da wannan to shine mumini musulmi, wanda Allah ta'ala ya yi masa gyaɗar dogo, ya masa ni'ima, ya gane inda gaskiya take, kuma shi zai samu tsira gobe kiyama. Wannan sura da za mu fassara tana ƙarfafa mana imaninmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Zan tsaya a nan, mun buɗe wannan tafsiri, akwai tambayoyi za mu amsa gobe kuma insha Allah za mu fara tafsirin mu kamar yadda aka saba. Allah ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam mai tambaya yake cewa mai gida ne ya kulle turakarsa, matarsa bata shiga ba, an ce wai hakan shika ne?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ba a ce masa shika sai dai idan shi ne yake shika ne. Shika akwai sarihi, akwai kinaya. Sarihin shika shine ambaci lafuzan shika. Idan mutum ya ce ya saki matarsa shikenan, ba buƙatar wani fassara, ya saki ta. Amma idan ya kulle ɗakin sa ya hana ta shiga, wannan ba saki ba ne, sai dai in ya ce ai ni saki nake nufi da wannan, to ta saku. Haka idan ya kore ta daga gidan ya ce fita ki bar min gidana, ko ya kulle gidansa ya hana ta shiga, to wannan ba ya zama saki sai in shi ne ya ce sika. Ya ce tafi ki ban wuri, tafi gidanku, ba ruwana da ke, ki fita harkata. Duk wannan ba saki ba ne sai in ya faɗa da niyyar sika. In ya faɗa da niyyar saki ya zama saki, saboda innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Ana hukunta ayyuka da niyyar da kai, kowanne da abin da kowa da abin da ya niyya. Tafi gidanku, in yana nufin saki ne ya zama saki, yana nufin a'a ba saki ba ne to bai zai zama saki ba. Saboda al'umuru bi maqasidiha, ana hukunta al'amura da manufan da ka faɗe su. Saboda haka wannan ba saki ba ne don ka kulle turakanka ka hana matarka shiga baka sake ta ba. Sai dai in kai ne kake saki nake nufi da wannan sai zama saki. Na'am.
Wanda ke cewa malam na yi nafila ne, raka'an farko na karanta Fatiha kaɗai, na biyun sai na karanta da sura, sai na yi ba'adi. Shin malam ya yi?
Yayi ne ne?
Ya ce ya yi nafila ce, raka'an farko sai ya karanta Fatiha kawai. Raka'a ta biyu sai karanta Fatiha da sura. To sai ya yi ba'adi, shin ya yi?
Ba sai yayi ba'adi ba. Saboda haka nafila ko Fatiha zalla ka karanta, nafilan ka tayi. In ka manta baka karanta sura ba, babu ƙabli babu ba'adi. In ma da gangan ne baka karanta ba, ba ƙabli ba ba'adi. Na'am.
Wanda ke cewa malam, mai karatun Alƙur'ani idan alwalarsa ta karye dole sai ya sake alwalar ne?
Shi karatun Ƙur'ani ba sharɗanta masa alwala ba, sai dai in za ka riƙe Ƙur'ani ne shine mafi yawan malamai suka tafi ba a riƙe Alƙur'ani sai akwai alwala. Saboda haka in ta karye ka je ka sake ya fi mana. Ko da ma wani malamin ya ce ya halatta, ai kai karatun a cikin tsarki ya fi akan ka yi shi babu tsarki. Amma in tilawa za ka yi da ka ba dole sai da alwala.
Malam, wannan kuma ƙorafi yake yi, yana ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, muna neman alfarma, muna roƙon malam ya ringa zuwa da wuri saboda a tashi da wuri, saboda akwai masu zuwa daga nesa. Magariba yana samun su a hanya kuma ba ma so ba mu zo wannan karatun ba. Malam, a taimaka mana.
To insha Allah gaskiya ne maganarsa, idan ba mu tashi da wuri ba mu ma da ƙyar da ƙyar muke kai labari kafin mu isa gida. To insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu. Bara an yi ta samun matsala saboda wani sungulla da nake cikinsa da yawa. Amma dai bana insha Allah akwai sauƙi. Za mu iya ƙoƙarin mu mu ga mun fara da wuri kuma mun tashi da wuri insha Allah. Sai ku ƙara taya mu da addu'a. Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Okay.